بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, cikin 'yan ƙananan mintoci ƙwarai, ina so zan ɗan yi ƙarin bayani akan muzaharan Ashura da na yi magana a hutuba waccan Juma'a da ta wuce, da kuma a wurin karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad. Abin da yasa zan magana, na ga wani ɗan uwa daga cikin malamai na Shi'a ya fito yana ta'aliki cikin abin da na faɗa. To haƙiƙa, da farko, cikin dukkan girmamawa, shi ma ya yi magana cikin girmamawa, kuma na fata a yi ta tattaunawa cikin girmamawa. Akarmakallahu, da farko ni bana rigima da Shi'a, wato a matsayin kafirtawa ko wani makamancin haka, kamar yadda bana rigima da Izala a matsayin kafirta ko wani abu makamancin haka. Amma dai duk ɗan Shi'a da ya san Munir ya san akwai abubuwan da ya saba da 'yan Shi'a a kai. Duk ɗan Izalan da ya san Munir ya san akwai abubuwan da Munir ya saba da 'yan Izala a kai. Wato ni Batijjane ne, abinda na yadda da shi shine abinda manhajin da Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Shehu mu Shehu Bara radiyallahu anhu suka dora mu akai. Kuma wannan manhaji ba komai bane, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu radiyallahu anhu yana cewa: nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqan mahd al-fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, ussisa bis sunnati. Sannan Shehu radiyallahu anhu yana cewa: aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'in. Yana a wani wuri Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: alamani yawman dirasa sunna mahi dalali qa'idi lil janna. A wani baiti Shehu radiyallahu anhu yana cewa: a tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu falala wal muhdathatu sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da kaga wani abu an yi shi a cikin ɗariƙa wanda ya saba da sunnar Manzon Allah, to aikin wani ɗan ɗariƙa ne, ba shine aikin ɗariƙa ba. So za a iya samun ɗan ɗariƙa ya kuskure, to sai a ɗora masa kuskuren shi, ba a ɗora wa ɗariƙa. To ashe anan muna da saɓani da su a wasu wurare, saboda ni ina nan akan wannan manhaji na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Shehu radiyallahu anhu ya rayu akai, ya bar duniya akai, ya kuma yi mana umarni da mu kasance akai, kamar yadda shi ma ya gada daga waɗanda suka gabace shi, ya yi ada'in shi gwargwadon yadda ya yi ada'i, ya kuma bari a hannunmu, ya ce mu ma mu ɗora daga inda ya tsaya cikin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar muzaharan Ashura da nayi, ni ina tare da duk wanda zai la'anci wanda yayi gila, yayi wannan mummunan ta'addanci ga al-Imam al-Husayn alaihi rahmatullahi alaihi salam, jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba kuma ni kaɗai ba, dukkan malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, in dai mutum ba nasibi bane ba, to yana yin la'ana ga Yazid ibn Muawiyata, yana yin la'ana ga dukkan waɗanda suke da hannu na nesa ko na kusa cikin wannan ta'asa, yana kuma yin la'ana ga dukkanin waɗanda suke jin daɗi ma in sun tuno da labarin wannan ta'asa. Kuma dukkaninmu da muke akan wannan muna da dogaro da ayan Alƙur'ani da take cewa: innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. Kaga Allah ne ya faɗi cewa masu cutar da Allah, masu cutar da manzo Allah, Allah ya la'ance su a duniya, la'ance su a lahira. Ba ko yadda za a yi ka ce ka kashe jikokin manzan Allah a ce wannan ba cutar da manzan Allah bane. Ashe la'ana ba ijtihadi bane, nassi ne karara daga Alqur'ani cewa a la'anci duk wanda yake da hannu cikin kisan Ahlul Bait. Ni abin da nace, muzaharar wannan da ake yi, a fito ana yanka jiki, ana abubuwa, to haƙiƙan lamari ba abu ne da ni nake ganin mutanenmu ko da 'yan Shi'a suna ganin abu da ya dace ne, to ya saba da mu yadda malamanmu suka fahimci addini. To sai nake nabbahar da 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa da sauran al'ummar musulmi, saboda yanayin rayuwa yanzu da sha'awa da zamani, wani zai ɗauka wannan abin shi ma addini ne, wannan abin shi ma abin da ya dace ne. Nake tunatar da su, mu a mahangar mu da mahangar malamanmu, muzahara ba shi yake ta'abirin damuwan kisan al-Imam Hussein ba, ba shi ne hanya ba, dan da shi ne hanya da malamanmu sun tsara mana shi. Malamin da ya yi kiyasin zagayen maulidi Da muzaharan Ashura, dan me nake halatta zagayen maulidi amma nake haramta Ashura? Amsa guda biyu ce akai. Na farko, ya kamata ka san menene mauƙifi na akan zagayen maulidi. Mauƙifi na akan zagayen maulidi, wannan har ƴan uwana ƴan ɗariƙa su ji abubuwa yadda zaka ga, saboda ai da nakan je in kalla, daga baya na ga manakir ɗin sun yawa, na daina zuwa kalla. Ba yadda za a yi ka ce min wannan fitowar da ake, ‘yan mata suna rawa, suna kaɗa ƙirjinsu da bayansu da ƙananan gyaluluwa ba hijabi, kuma ana bin wani makaɗi, ko da yake yabon manzon Allah yake, ka ce min wannan abun ya yi daidai da fitira, ya kuma yi daidai da shari'ar manzon Allah? Ba daidai ba ne. Manzon Allah ɗin da ya ce ku nisanta tsakanin numfashin maza da mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce mace ta rufe da ya umarni da sitirce al'aura, shi kuma ya bayyana mace ita mace dukkanta al'aura ne banda fuskanta da tafukanta, almar'atu kulluha aura ma adal wajha wal kaffain. Manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama da ya tsare mata a gidajensu, alqur'anin shi ya zo da cewa mata su zauna a gidajen su daina fita, shi zai kuma barrara mana cewa su fito da guntun gyale suna rawa, suna nuna dukkan abin da Allah ya hana su nuna shi ga wanda ba muharramansu ba, kuma a ce wannan abin daidai ne? To ni a wurina, a gata malam, gaskiyar lamari, a zagayen maulidi baya cikin abubuwan da ni Munir na yadda da shi. Kuma wannan hatta ƴan uwana Tijjanawa su ji wannan daga bakina, abu ne da ni a wurina akwai buƙatar a yi i'adan nazar akan yadda za a riƙa tsara zagayen maulidi. Ba shi zagayen nake haramtawa ba, abubuwan da suke cushe cikin zagayen. Kuma na sani, a misali, tun da ni mutumin Daura ne kuma ɗan jihar Katsina ne, na san ƙoƙarin da malamai a Katsina da Daura, kwamitin maulidin zagaye, suke yi matuƙa wajen tsarkake zagaye daga waɗannan matsaloli ɗin, domin su ma ba su yi to. Amma akwai wani abu: duk lokacin da aka ce mutane za su fito mutum 1000, mutum 2000, ba ka da control a kansu, sai dai ka yi wa Allah uzuri akan kai ka yi iya ƙoƙarin hanawa. Da haka hatta malaman ba su yadda da wannan manakir ɗin ba. To ni bambanci na da su, sai nake ganin abin da a babin mustahabbi ne kawai, ba wajibi ba ne, sai aka samu wasu manakir ɗin da ba za a iya magance su ba, to ni a fahimta ta sai a daina shi. To ko ban fito na ce a daina zagayen maulidi ba, ni sai in hana kaina kuma in ja baki na in yi shiru. To ni wannan shine mauƙifi na akan tsarin da ake bi wajen zagaye. Ni wannan shine tsari manhajina, shine ba zan iya hanawa ba, to zan iya hana kaina, saboda manakir ɗin sun yawa a cikin abin da ba wajibi ba, ko manakir ɗin nan ba za mu iya hana su ba. To don haka ni sai na hana kaina zuwa zagayen maulidi, na hana dukkan almajirai na zuwa zagayen maulidi, na hana iyali na zuwa kallon zagayen maulidi, ba ma zuwa. Muka kuma ja bakin mu muka yi shiru. Yanzu ma dalili yasa ne magana har aka ji wannan, saboda ba zai yiwu ba a ce wannan abun daidai ne. A'a, ba daidai ba ne, wani kuskure ne ko da ba za a iya gyara ba. To tunda ba zai gyara ko ba addini ba, wani abu ne na wajibi addini ba, to a dakata mana. Sai ni na ɗauki wannan manhajin, na ɗauki wannan mauƙifin akan kaina. Abu na biyu, akramakallah, da kake kiyasta maulidi da muzaharan Ashura. Maulidi murna ne, muzaharan Ashura baƙin ciki ne. A ƙa'ida murna ita ke sanyawa a yi taro, a yi shewa, a yi rangaji. Jaje da baƙin ciki baya barrara wannan. Jaje da baƙin ciki shiru yake sawa. Don haka fitowar muzahara ni ina kallon ma kamar wani abu ne aka mai da shi biki, alhali kuma a daidai lokacin ba biki ya kamata. Yanzu baka lura ba, ko ɗaurin aure ake, ko addu'an suna, ko wani shagalin murna a gidan maƙota, suna cikin wannan taron da wannan shewar da nuna murna da ɗaga murya, sai suka ji maƙocinsu kuma a gefe ya mutu yanzun nan, zaka ga wancan taron an dakatar. Saboda me? Hayaniyan taro da taron biki da mutuwa ba sa haɗuwa. Da haka muzaharan Ashura magana ce ta baƙin ciki. To da haka baƙin ciki ba a masa biki, amma maulidi murna ne, da haka murna ana yi masa biki. Yanzu kai ka taɓa, yanzu da arna suke yin bikin mutuwa, idan an musu mutuwa sai sun zo sun yi biki, an tara mutane, an yi kaɗe-kaɗe, an yi raye-raye, an yi shewa. Mamaki muke mu, abin da muka sani mutuwa ba a mata biki, mutuwa shiru aka sani.
Amma murna da ka ga ana buki murna ne. Da haka maulidi murna ne. Idan an yi buki, daman bukin murna ake cewa. Da Allah, ka taɓa jin bukin baƙin ciki? Ka taɓa jin bikin mutuwa? To muzahara biki ne. Me ya haɗa mutuwa da baƙin ciki da biki? Ba sa haɗuwa. Amma maulidi murna ne. Kullum ko mun san tsakanin murna da biki tare suke tafiya. Da haka aka kalla, da dukkan girmamawa, ka daina kiyasin maulidi da Ashura da muzaharan Ashura. Ashura, muzaharan Ashura baƙin ciki ne, maulidi murna ne. Murna ake wa biki, ba baƙin ciki ba. So idan dai dan wannan ne, dan dalilin maulidi kuke kiyasta muzahara, to ni na ganin kiyasi ne ma alfarik, kiyasi ne ma alfarik, kiyasi ne ma alfarik. So wannan dai shine abin da nake so in dan yi jan hankali akan shi a cikin abin da ya magana. Kuma yana cewa me yasa kuke yin zagayen maulidi, me yasa kuke yin a taron maulidi? Kaga wata falsafa. Ai kuma kuna yi a kalla. Da sai ka ce me yasa muke yi tare da ku, ko kuma kuna zagayen maulidin nan, kuma kuna maulidin zama ɗin nan. To ashe idan wannan idan har bai kamata, saboda yanzu zaka yi raddi wa ko ka zaka kare muzaharan Ashura, sai ka nuna ku kuna muzaharan Ashura ne kawai, bikin Ashura, ba kwa bikin maulidi. Kuma kuna bikin maulidi, kuna zagayen maulidi. Kar ka mai da hujjan nemo dalilin maulidi a kaina, wanda kana nufin in na samo sai ka rabe da shi ka ce to shine dalilin yin muzaharan Ashura. Haka ni a gaskiyar lamari da gaskiyar fahimta na, mutuwa ba a mata biki, shi kuma muzaharan Ashura biki ne, so ba da alaka. Amma maulidi murna ne, ba laifi ayi murna, ayi biki don nuna murna, matuƙar an kiyaye wasu ababe wanda shari'a bata yadda da su ba. Abu ne mai kyau, babu laifi cikin shi, ni dai a fahimta na. Amma mutuwa ai mata biki, ni ina ganin ban gane wannan karatun ba. So a taƙaice dai, ina ganin a ƙarshe zan rufe da abin da na buɗe da shi. Ni ba na kafirta 'yan Shi'a, ni ba na kafirta 'yan Izala, kuma ni ba na so a ce an hura wutar gaba tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Izala. Abinda kawai nake so, ɗan Izala ya san menene izalan shi, menene mabda ɗinta, ya tsaya a kai tunda ya fahimce ta matsayin addini. Ɗan Shi'a ya san menene izalan, menene shi'an shi, menene mabda na shi'an shi, menene aqidan shi'an shi, ya tsaya a kai dan ya fahimce ta shine addini. Mu ma sufaye mu san menene harkar mu na sufanci, menene mabadi ɗin mu na sufanci, mu tsaya a kai saboda shi muka fahimta matsayin addini. Kar a riƙa shigan wa juna. Ina nufin shigan wa juna, abin da a manhajinka magabatanka ba su fahimce shi shine daidai ba, kuma kai ka zo ka ɗauko, sai ka janyo shi, sai ka kawo, har a riƙa ganin wannan abun shi ma wani part of your manhaj ne. So ni wannan shi nake so mu kalla, amma saɓaninmu ya zama cikin girmama juna. Hakika na ji daɗi da irin yadda shi akramakallahu ya yi wannan bayanai. Allah ya saka da alkhairi, akramakallahu, muna godiya. Kuma abin da aka riska na kusakurai a cikin maganganu na muzaharan Ashura, muna neman yafiya. Kuskuren daga ni ne, kuma ni ƙaramin almajiri ne, ba dole ne ya zama duk abin da na sani ya zama shine daidai ba. So idan har an ci karo da kuskure a cikin maganganu na da na Ashura, ina neman yafiyan Allah akan kuskuren, ina ko ba da dama ga waɗanda sai ga wannan kuskure ɗin su gyara. Amma ina roƙo dan Allah a gyara shi dan maslahan addini, ba dan maslahar ƙungiyar da mutum yake ciki ba. Wannan shine abin da nake fata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.